Ma over, over kwalewa.
Mr. President.
Yanzu ya aka yi ne, eh?
Ya kamata Najeriya.
Banda lafiya ba aka samu wannan tattaunawan ba wallahi banda.
A me ke damun ka ne?
Na samu abun nan, na samu matsala ne nan. Na samu matsala ne nan.
Matsalar me, Mr. President?
A to zai wuce na mayaka ne, mizaloli nan guda uku aka turo su sun tauye mana abun nan. Haɗiye su na yi ne nan, to na samu matsala a cikin gangan jiki.
To tsaya mana ai bayani, ai zai za a baka magani, zauna, zauna.
Ina jin ka.
Yawwa.
Na samu matsala over.
To wai an ce akwai wani wanda yake ƙoƙarin yayi ma juyin mulki, an kawo wani convoy na 13 13.
13 13 kuma?
Eh.
Ya mun juyin mulki kuma?
Eh, masu 13 13, Rarara ya kawo masu 13 13.
Me Rarara kuma yake?
Wani mawaki ne.
Malam Bahaushe ne? Ai Najeriya ba Bahaushe yanzu. Ya ci ƙasa yanzu, kai ma yi ƙoƙari ka fitar da kanka kawai. Ai Najeriya yanzu daga Yarbawa sai Igbo sai Tibi da su ake tafiya. Ba Bahaushe ba shi da komai. Har kwandala ba shi da shi, ya shiga cacar zina. Tar da wannan. Tar Allah ya tsine masa albarka.
Mr. President, yanzu ya kamata
A da turanci za ka yi question ɗin nan. Kana ɗauke ni Bahaushe ne.
Da turanci.
Eh, amma yaran da ke. Eh mana, eh mana, sun ce ma. Eh mana, ai ba zai yi ban cuci mutane na wa'anda suke ƙabilu. A ce na yi wannan takaɗan.
To,
Malam Bahaushe gaskiya ka lusa. Ka lusa.
Mr. President, Hausawa ne yanzu suka fi yawa.
English about it now. We don't give a damn with them again because why? We are there with the presidential election. Since from khaki turn to agbada, now we get the say of Nigerian country now, and now we dey treat the exams and they give them politically and uniquely and other arenas with others, as you know. But now Hausa have really failed there now. They are continuing working together with the Yoruba Council in the country. Well,
Okay.
It's a very dangerous situation now we're talking about it. Because we are not Nigeria. Fela ya aka yi ne?
Mu waɗannan Hausawan ni abin da na kula.
Eh. Ah, no, ina da Fulani Larabawa masu cin uwarsu already. Na riga na haɗa sai shi. Yanzu za su yi ɓata kwanya tukunna. Za su saɓule musu kwanya. Ai ba za mu yi asara ba ne nan. Number 6 ɗin nan da hard disk ɗin na wannan kwakwalen matan nasu duk za mu zaro su mu ƙara wankewa sai mu saka akan mata masu kan gado. Na Larabawa kenan, masu zuciyar Larabawa. Amma wannan kantar zuciya haka, dan uwarki, I go hustle my money, you dey follow me chop and wait. Abi na me bring your papa come Kano? Eh, abi I resolve for that your own smaller junior younger motherfucking access of your younger cousins. Don't get shine your eye well well, because for here no prostitute for here now. Eh.
Wai Mr. President, wa za ka tsayar mana takarar shugaban ƙasa ne?
Ni ne nan da halaye na, shi sa na karankata kaf na cilla komai. Ai bibi ya yanzu.
Saboda na ga baka yawan zama, ya kamata ka ba.
A duk dai matsalar ai ban zama matsayaci irin brigade ba ne nan shine nan, amma na riga na zuba kuɗi.
To, ina ofis, ina ofis, ka zo ka karɓi harkar. Ina ofis. Eh, ka zo karɓi harkar. Eh, a sai magani, na ga nan ɗin.
Ya kamata ka bani abin da zai sai magani.
Eh, dole zai ya sai magani. Eh, ya ce ba zai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kun ji tattaunawa da Mr. President na Najeriya. Mr. President, Mr. President, zo ga kuɗin maganin.
Mizaloli ne nan sun zo.
Na ya kamata ka sai magani babba.
Eh mana, babban magani ne, dole babban magani ne.
Eh.
Su ai nema suke su ga bayan mu. A sun fara wani rabe-raben gado na ca. To wannan mai wani magana rabon gado, mu dama ni dukiya ta ba a baitul malin addini kike ba. Eh, sai magana ne yan Kwankwasiya su kaɗai a Kano dai abin da suka yan Kwankwasiya Union, ai alhamdulillah ya isa ka. Sun je sun taɓa fitinan su, yan Kwankwasiya sun turo misaloli guda uku. Na haɗe misalolin. To ana tashi waye defense minister? Maƙaryata suka tashi suka ringa wannan abin. Suna ganin darban da zo kowa ya zame ba shi ba ne nan. Ni kuma kujera ta ce ni zo a wautance, ashe an riga an cillo abin nan. Sai silip silip silip.
Wai to ana ganin
nake na haɗe lafiya, suka yi suka bashi a cikin gangan jiki na. Wallahi.
Wai ana ganin wannan
Kada ma wa'annan ba su tashi daga aiki ba.
Wanda ka bawa ya riƙe mana ƙasar nan Najeriya, ana ganin uwa bai yi abin da ake buƙata ba, saboda har yanzu ana ci gaba da sace mutane.
To ya za a yi? Mu ma jiransa muke, idan ya kammala Sai mu riƙe ta, mu kuma sai mu gani nan za mu faɗi doka a karya ko kuma a ya za a yi yanzu. Ka gani? A to ai bai kamata ba irin wannan abu. Ka zo ka lalata ƙasa, ka lalata 'ya'yan mutane gaba ki ɗaya da abuya a je ana munafurtan kai. Jama'an mu ga sanan da mu'amala mai kyau, duk kowa ya sauya.
To waye?
An kashe mana na kashewa. Eh, an wulaƙanta mana mata da 'ya'ya. An ɗebi kuɗaɗen mu, an je an maulace mana kuɗaɗe. Mun bayar da shi.
To amma an ce Lokacin da ka ba da ƙasar nan ba a bin bashi, amma yanzu kuma ana bin bashi.
Lokaci yayi na biya, an ƙi biya. Billahi azimu huwa rahmanu, bashin da ake bin ƙasar nan da muka karɓe ta. Ka ji ranar tsema bashi na farko bankuna guda 12 duk mutuwa suka yi. Ba gashi nan ba First Bank, idan ba sai dala miliyan 533 na tashi First Bank ba, kada Ubangiji rance yaban abin da nake so daga nan duniya har lahira. Ka ji na rantse ma da huɗubar Annabi ranar Juma'a.
Kana da record ɗin kenan.
Yawwa.
Tun yaushe ma ina karanta ma, wallahi ga sunan First Bank, wallahi dala miliyan 533 haka ne revoking ɗinsa saboda muguwar asara. To ba First Bank, ina ma'aikacin albashi zai sa, ina ma'aikacin gwamnati zai samu albashi? Ba albashi, ina gwamnati? In ban da shiririta da ƙarya da du. A'a, mu duk ba a yi da mu wannan. Duk shiririta ce nan, kar ma a fara da mu. Yawa, kar a fara, kar a fara. Mu ba ma son ƙarya, ba ma son ƙarya. Yawa, saboda wannan shagala ce ta daban, halaka ce. Yawa, duk abin da aka kai faɗi gaskiya a rayuwarka, ko kashe ka za a yi, da za su zama duk irin Kafela, duk ba wani abu ne. Yanzu Kafela idan ka buɗe shagon su, kaga dai charity boy ne nan charity, ko ba ka ba? Amma ka shiga cikin sa, ɗan uwansa yaran barikoki, yaran SS a ƴaƴansu, kai ka san Kafela is a strong chronic C. Amma ka tambaye sa inda gaskiya a ciki, zai ce eh, ya san da haka. Yau ka ce Kafela kai ne nan ka tayar da abin da ka kashe wani, kashe wani, zai ce ma eh, haka ne.
Yanzu Bill Gates, yanzu Mr. President. Mr.
Abin da aka faɗa.
President. A bashin da ka ba Bill Gates ya biya kuwa?
Ce ma yaran nan ai asara suka jefa mu. Ai ba daga garaje ba, ni ma karan kaina. Ni ma computer department din da sa kuɗin 1 billion dala ne nan ya janyo mun wannan abin nan. Ai ba da garaje ba ne nan. Kai ya ce ma fa sun riga sun gama cin kwanya over wannan lokacin. Babu komai da ya rage, kuma wani ragon mai hankali babu a cikinsu. Sai dai ƙarya su taɓa ɗan abubuwan kuɗin da ba su iya bugawa ba. Ya ƙarya.
To yanzu Atiku shi yana kawo biyan bashin da ka ara mai kuɗi ko baya kawowa?
Da wallahi Atiku dai jiya yara ya turo mun maula na Hilux ma custom dan ya koma can gurin guda shida. Yanzu na je na ƙara yin odin guda shida, an cilla musu guda 12 ne, an ba su guda shida yanzu haka. Har dai ƙarshen Atiku yadda ya koma. Hilux ne nan na patrol ɗin yaransa babu. Sai ni yana aka zo aka yi maula, na ɗauka na bayar da guda shida. A jiyan nan na siye shi, na siye su na bayar.
Wai ana Kwankwaso kuma ba ku bashi takarar nan ta shugaban ƙasa ba?
A'a, ai abun ai sa'a ne nan. Ni in ina yin Kwankwaso ya kawo takara, idan ba na yi ya faɗi. Shi ne kawai amsa.
Ya faɗi. To.
Eh, a'a, ba da garaje ba yanzu.
To wai kuma an ce AA Zaura shi zai siye Kano gaba ɗaya.
Eh, Zaura.
Eh.
A to in ya sai yaro na ne, sai zo ya kawo min kwalaye kawai. In biya shi ragon bashi, ko kuma a ya biya kawo min ragon canji. Tsakanin na da su ai sai wannan abun. Haba babba, abun ai yayi yawa.
Eh, gaskiya ne, ya kamata ka je ka sha magani.
Abun ya kamata in je in sha magani.
Kuma wai likitan ka me yasa baya zuwa ya rinka kula da kai, ya rinka baka alluran nan da ake yi?
Wallahi nake karanta ma, ya karɓe kuɗin ya cinye, in ka je musu zai maka. Na gaya ma daren cacar zina suke yi fa, asara ta yi yawa a ciki. Sai ka sai abu ka ba su kuɗin, ka je kana abin da sai ma baka bayar ba.
Ka ce ka gano wanda ya kawo corona Najeriya.
To wanda ya kawo corona Najeriya dama zai wuce taurin kai ne na mutanen China? To me zai kawo corona duniya ma baki ɗaya? Zai wuce taurin kai ne. Mu a can gurin in ka fita waje akwai irin turakun da muke wa yaran nan. Ya je shi mutumin China ya je ya bi kuɗi an mai da su bush rat. Wasu irin ɓeraye sau koma yaran. Suna zuwa China fa dai gansu a cikin a sarga. Ka san wani tarko da ake kira sarga? To suna shiga ciki, Allah ya janyo, Allah ya kawo ƙarshen yaran a can kenan. To ina irin wannan yin wannan da ta faru sai suka kasa turewa. Sai suka je suka ɗumama yaran kwaɗin ƙwarin wai a ɓerayen suka ɗauka. A gane? Ɓerayen ɓeran ɗinka. Yaran haka suka zama maƙeta kenan, sai suka ɗauka suka taɓa sa da rai, suka sa su a cikin abin nan ruwan zafi, ana aka sa ingredient komai da komai aka sassaka. Aka sassaka ingredient da komai da komai, aka yi komai da komai. Kawai ya ci wuta, ya ci wuta, ya ci wuta abin nan kuma misali yanzu ko mutum aka saka ya yi tafasan awa ɗaya a kan wuta, aka zo aka ai ka san yanar ke ya zama nama iya nama, amma duk da haka yaran haka suka yi, abu ya ci wuta, ya ci wuta, yana tafiya, duk da haka ba sako da bayan da suka ɗauko suka sa a faranti suka ringa ci, da suna yin ɗauki guba ya fito, corona ya fito yana abin nan, hari na farko dala tiriliyan 1 ci.
Za ga kan kujera To.
An ce ka kashe kuɗi sosai gun magance wannan cuta.
Ina gaya ma, ai masoyi na ma bai taso da maganan wannan corona ba, saboda kuɗin da na yi asara. Aka zo na je na farato dala a wai euro miliyan 150. Na je na farato a kuɗi na, zan nan ma zan ɗan tattaimaka a cikin nahiyar Afirka. Suka wasu sace komai da komai, cika cikin da kuɗaɗen da komai da komai. Hakan na ƙara koma rigima da gata a duniya. Shi yasa a yanzu haka da abin da ya gani nan sai dai ku yi hankali. Daga cikin euro miliyan 150 ɗin ba ka rasa wannan gidan da wasu 'yan turaku a cikinsa ba. Ka fahimta? Amma dai ni jama'a ta suka ce ƙarya ne nan, wallahi sai a fito da kuɗin nan. Yanzu a gaskiya abin da suke saboda wahalar da muka sha wajen samun kuɗin, harkan kashe kai. Kaga
Mr. President, wace hanya za ka kawo domin magance satan mutane yanzu?
Hanya ɗaya, ku riƙa biyan bashi kawai, a haɗa har na gidan inna mai koko, a haɗa a biya mutane bashi kawai, duk a haɗa kuɗaɗen shine nan sai a daina sata mutane. Amma ba a biya bashi ba a Najeriya, to an ringa sata kenan na mutane. Kuma wanda suke sata su fika hujja.
Waya ƙidayar da aka yi mutanen Najeriya, mutum nawa ne yanzu suka rage wanda ba su mutu ba?
Wallahi ni ma ban sani ba, dan na san ni kaɗai ma na ci da yawa gaskiya.
A ka kashe wasu ne?
A to kuma su suka taka doka ta Allah da gwamnati. Wanda aka gaya mai ƙiji ba shikenan ba, in ya je aka ce mai je ka gani, ba ya zo ya tarar da mu ba already.
Au, duk wanda aka ce waje kai a gani ke zai tarar.
Zai zo ya tarar da mu mana. Ni da yan majalisu ne nan, ƙungiya ce ta leburori nan. Idan ka ci amana wai dan wani sassara ka mutum na can bayan kwata ba wani abu ne nan. Kuma ba wata hukuma da zo ta iya tambayar mu akan lamarin abu. Ai bai kamata ba irin wannan. Wannan ai sakin layi ne nan.
Eh, to wani sako zaka tura masu kallon ka? Na kana da mutane sosai yanzu da suke kalla.
Sako, kowa ya takin kiya kawai, a haɗa mana kuɗaɗe a je a biya haure bashi kawai, shine nan.
Ok, wai bashin nawa ne ya rage yanzu?
Ni dai nawa tiriliyan 48 ne nan da biliyan 200 da biliyan 673.
Abin da ya rage?
Eh, nawa ba. Wanda nake bi, wanda na narka cikin doron ƙasan, kuma ko mutuwa za a yi sai a fito min da kuɗi. Shine nan.
To.
A je ƙirga titika nawa ne, nawa muka yi, duk titi ɗaya nawa ake abin nan. Gine-gine, ka je ka duba civil construction, ka zo wurin ɓangaren kwamfuta da sauransu, duk wani source, ka je electrical city da waye da sauransu. A riga na gama nan dala miliyan 100 wai.
To.